Kuke 'yan ƙwalisa? Yau fa shirin namu na kwalliyar zamani kai tsaye gare ku 'yan ƙwalisa muka ɗauko muku. Wato inda muka zo da Salma Shehu, wacce za ta wayar mana da kai kan kurakuran da wato matasa da kuma masu yin kwalliya a zamanin nan suke fuskanta. Kamar ko da yaushe, ni Hafsat Ibrahim ni ce nake kasancewa da ku a cikin wannan shirin, inda za mu tattauna da Anti Salma kan hanyoyin da ya kamata duk macen da take so ta fito a 'yar kwalisa, sannan kuma shi kansa namiji ma, idan kana so ka fito wato a sunanka na ɗan zamani wanda zamani yake damawa da kai, to ka gyara zama domin ka ji daga bakin wato wacce take ƙoƙarin wayar da kan mutane a ko da yaushe, musamman social media da kuma yau da gobe. Ƙofofinta a buɗe suke wajen ba da shawarwari musamman a zamani. Kan hakan yasa yau muka samu dama kuma muka samu alfarmar kawo muku ita kai tsaye inda za mu tattauna da ita. Barka da zuwa, Anti Salma.
Barka dai.
Kin san dama na ce alfarma muka nema.
A'a ba, ai duka ɗaya ne kuma gida ne.
To masha Allah.
Yi wa kai ne kuma.
To madalla, ya hanyar?
Wallahi alhamdulillah.
Kina ta sauri ki zo.
Eh, ina so sauri fa. Ma na kin dai san abubuwan na gaya miki, nace da kin dame ni. Kin ina kike? Ina kike?
To ai kin san abubuwan ne ya kamata ke kanki kin san ana ta kurakurai sosai a kwalliya.
Ina kike? Haka.
'Yan zamani suna ta so su ga cewa sun dama da yadda ake yi, amma kuma rashin samun shawarwarin irin ku. Kin gani ma ina so in zama 'yar kwalliyan nan, amma kuma kin ga rashin baki zo ba ne ba yasa ban zama ba. Barka da zuwa.
Barka dai.
To masha Allah, me zaki ce kan kwalliyar zamani?
Eh to, kin san kwalliya kala-kala ne. Akwai kwalliya wanda ake ce mishi, misali yanzu kaman kayan na wannan English wears ne. Akwai bubus, na laces, na atamfa, abayas, abubuwa kala-kala.
Masha Allah.
Kwalliya iri-iri ne, hadda na kayan bacci da dai sauransu, ƙamshi, iya kulawa, gayu, kwalliya irin ka shafa powder, kin gane?
Masha Allah. Sosai.
Duka kwalliya ne.
Masha Allah. Kai, ki ce yau mu gyara zama sosai sosai, za mu kwankwaɗi ilimi.
Sosai. Sosai sosai.
Mutane da yawa suna korafin cewa musamman a social media, mu fara taɓa ɓangaren social media kafin mu zo zamantakewa cikin gida da su kansu matasa. Musamman a social media, mutane da yawa na ganin cewa idan mace ta yi kwalliya ko namiji ya yi kwalliya, a'a, ba wai saƙon da yake so ya isar suke kallo ba. Sai ki ga mutane suna tafiya kan kwalliyan nan tashi. Me yake janyowa haka? A maimakon sai ki ji a comment da yawa ana cewa kin yi kwalliya kaza, kin yi kaza, ba za su tsaya su mai da hankali kan maganar da kake faɗa ba, amma hankalin mutane sai ya tafi kan kwalliyarka. Me yake janyo haka?
Abin da yake janyowa shine ba wani abu ba ne babba. Kin ga idan misali yanzu na fita social media, idan ina magana, wasu ba za su yi tunanin ilimantar da su da zan yi ba, amma za su samu ido. Kin san rayuwar duniya da gulma.
Sosai kuwa.
Yawa, idan har biki iya gayu kin iya kwalliya ba, ko da kin iya, za ki samu wanda za su zage ki.
Sosai.
Idan ma biki iya ba, za a zage ki.
Sosai.
To sai ga idan har ka yi posting abu a social media, ka yi magana, su babu ruwan saboda gulma da gutsuri tsoma.
Sosai.
Sai su zo su fara kwalliyanta bai yi kyau ba, tunda dai ba su suka siya mata kaya ba, ina ruwansu? Ta ilmantar da su, magana ya ƙare.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Kina ganin mata kar su daƙile wannan, kar hakan ya daƙile tafiyansu?
Ai biki sani ba. Sannu sannu baya hana isowa.
Ba ta hana zuwa. Sosai kuwa.
Idan kika ga mutum yana yin abu, ko shi waye ne, dole sai ya samu wanda zai aibata shi.
Gaskiya ne.
Dan yanzu misali na fita social media, idan na yi magana, misali yanzu wannan rigan zan sa shi a misali zan iya sa shi kamar sau 10. Riga na ne, ba wanda ya siya min.
Gaskiya.
Sai babu rayuwanku, tunaninku akan me mutum ya sa, tunda baka siya ka ba shi ba.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Amma idan ya ilmantar da kai, ya wayartar da kai, shine abin da ya kamata a zauna a yi tunani a kai saboda a ƙaru.
Sosai kuwa. Mu tafi kan kurakuran da ake yi a kwalliya. Me zaki ce kan kurakuran nan? Da yawa zaki ga mata, mace ta ɗauko atamfa, sai kiga ta ƙare da a maimakon ta ɗauki abin da ya kamata ya taliyin da atamfan nan, amma sai kiga ita a'a, sai ki ta koma kuma shigar da ya kamata a ce atamfa kin ɗauko mata mayafi kin ɗora. Kin ga yanzu misali, kin ga kowa ya ga dressing ɗinki ya san ya kin yi perfect. Kin gani kuma nawa yana buƙatar ka ɗauki mayafi ka ɗora mishi.
Haka.
To mutane da yawa sukan yi wannan kurakuran cewa ba fa mazaunin abu ake cewa ko ba mazaunin abu ba ne, amma sai su ɗauki abin su ɗora a kai. Ya zaki ce kan wannan?
To, kin san shi kwalliya kowa da yanda yake yin shi.
Gaskiya.
Kuma ko da a ce yanzu misali kin sai kaya mai tsada a HKG ne, less, a'a kin sai exclusive Holland, idan har baki iya gayu ba, ba zai fitar da ke ba.
Gaskiya.
Haka ne? Idan kika tashi kika siya super print, idan kika ɗinka shi, in kika fito sai ya fi wanda ta sa HKG.
Me yasa?
To, saboda yanda suke yin gayunsu. Kin san shi gayu ba kowa ba ne ya iya, shi ma halitta ne.
Gaskiya kam.
Yawwa, gayu ba kowa ba ne ya iya. Yanzu kin ga misali, wasu akwai rayo color. Yanzu misali, kin ga yanzu na sa gashi kaya mai dark orange, white and black.
Sosai.
Haka ne? Amma kin ga veil ɗina is lighter than this color.
Color,
Haka ne? To, dark color yana shiga da light color misali. Kin gane? To yanzu misali idan na tashi na sa atamfa. Wasu za ki ga idan sun sa atamfan ma za ki ga kamar miyan kuka. Ba su iya sa shi ba. Ba su san yadda za su saka ba. Yanzu misali, kin ga yanzu kamar kwalliyar da kika yi nan yayi kyau. Blue da kika sa mishi a kai, wannan sky blue din yayi kyau, zai fitar da kaya. To wasu ba sa tsaya su duba wani irin gyale za su yi amfani da shi, ya fitan da za su yi, ya ɗinkin da za a musu. To shine za ki ga ana ganewa, ana ganin macen da bata iya kwalliya ba ma an san ta.
Mazaje da yawa na korafin cewa sun siya wa matansu kaya amma kuma ba sa ganin gayin yana fitowa a jikinsu. Me yake janyo haka?
Abin da yake janyowa ba wani abu ba ne mai ɗaga hankali. Kin san kowa da yanda Allah ya halicce shi. Wasu za ki ga suna da kaman amsali irin rowa, suna da irin kaman tauri. Yawwa, wasu kuma za ki ga hannunsu a buɗe yake. Yanzu za ki ga wata idan mijinta ya siya mata duka kayan duniya da ado, har irin su rigan bacci, za ki ga bata iya sawa ba, sai ki ga ta ɗauka ta ɓoye shi ne ake ce mishi a adaka.
Eh, an ajiye
An ajiye shi ne ƙasa a daka ko me ake faɗa?
Sai za a mata kishiya sai ta ɗebo su.
Sai ta ɗebo, ko kuma idan za ta fita suna sai ta sa. In za ta je aure sai ta sa, wanda bai dace ba.
Au, bai dace ba haka?
Bai dace ba.
Me yasa bai dace ba?
Idan har mijinki ya siya abubuwa ya kawo miki saboda ki kwalliya, ki burge shi saboda kar ya kalli wasu a waje. Amma rashin wayan wasu daga cikin mu mata suna yin kuskure idan an ba su kaya mazajen su musu komai goma na arziki. To sai ki ga za su ɓoye sun za su je biki ko za su je wani abubuwa taro, za ki ga sun fita wannan gayun ma ba sa a gidan mijinsu. To haka ne.
To yanzu mu dawo, tunda mun dawo maganar mata na cikin gida. Kina ganin cewa su kansu matan ya kamata a ce sun waye, sun gane cewa shi fa shiga da ta yauwa mu dawo ma da shigar waje da ta cikin gida duk iri ɗaya ne?
Ai baki sani ba. Yanzu misali, let me put it this way. Kin san dai prostitute. A Hausance ita ce karuwa.
Mm, sosai.
A waje za ki ga maza suna bin karuwa a waje.
Sosai.
Ba don komai ba ne, za ki ga irin gayunta, maybe misali yanzu za ta sa English wears, maybe jan hankali, ta bar jikinta a waje ta yi gayu.
Duk abin da zai ja hankalin maza dai.
Misali idan suna lalata, in za ta je gurin shi ta sa night gown, transparent one wanda tsirecin ta ya fito. Sai kiga suna bin su a waje. Matan cikin gida kuma ba sa yi. Wata za ki ga mace bata iya kula da miji ba, ba shagwaba, ba kareraya, baki iya kwanciya ba, baki iya dafa abinci ba, babu kamshi, babu gayu, baki san kayan da zaki sa da safe yana bacci ki tada shi breakfast din shi is ready ba, baki san kayan da idan ya tafi office idan ya dawo ya zo ya tarar da ke kin canja, idan yamma yayi wani kalan kaya ya kamata ki sa, idan dare yayi wani kalan kaya zaki sa, wato night gown. To ba kowa ba ne ya sani.
Gaskiya kan ba kowa ne ya sani ba. Dama kwalliyan safe daban, na rana daban, na daddare daban. Kisan kamar yadda na gabatarwa masu kallo cewa yau ilimin kwankwaɗa shi za a yi na zamani.
Wannan haka yake.
Daga cikin gida har waje.
Haka.
To dama akwai na safiya daban, na rana daban, na dare daban.
Wannan haka yake.
To in toshe kunne na ko kuma kawai in saurare ki?
Komai.
To shikenan, ina jin ki, Aunty Salma.
Kina ji? Yanzu misali, idan ina da aure, mijina idan yana bacci, maybe idan muka yi sallan asuba ya je ya kwanta, ba zan yi bacci ba. Kin san wasu maza ba sa cin abincin mai aiki. Misali idan shi yake so ni in dafa abinci, to zan fita ina idar da sallan asuba, cleaners suna nan, an gyara ko ina, an sa turaren wuta, an gyara, an yi komai. Zan gama breakfast ɗin shi, dama zan tambaye shi me yake so.
Idan har bai gaya min ba, zan tsaya in ga me ya fi so, sai in mishi breakfast. Wannan baccin da yake kafin ya tashi ya je office. Idan na tashi, ina tashi, wannan rigan baccin da na tashi da shi na dare. Idan na gama aiki na, na yi wanka, zan sa riga. Misali zan sa kaman irin kaman gown, irin gown haka zan sa shi. Kin gane irin gown ɗin?
Eh, doguwar Dress, eh.
Dress kenan. Yawwa, zan sa dress. Misali in yi gayu, in sa foundation, in yi kwalliya, ina ƙamshi, na sa turare, turaren wuta, yana bacci zan zo in tada shi.
Da safe. Masha Allah.
Salon tada namiji kala kala ne.
Sosai.
Wata za ki ga za ta da shi, "Alaji, Alaji, tashi."
Ko a tura yara ma, "Je ka tashi babanka."
Eh, "Baban Fatima, baban Fatima, tashi."
Sosai kuwa.
Haka? In kin zo za ki tada mijinki, za ki tada shi a hikima da iya soyayya. Misali, yana bacci, za ki iya ɗan taɓa ƙafan shi. Sai ki mishi haka, ki ɗan taɓa shi, "Tashi mana." In bai ji ba, za ki zo kunnen shi. Kin san ni mai zoliya ce. Za ki iya ɗaukan ina wannan abin kazan nan.
Eh, sosai.
Me sunan shi?
Gashin kaza.
Gashin kaza. Maybe ki ɗan sa mishi a kunnen shi, ki ɗan chocolate, zai yi haka. Idan ya buɗe ido sai ki ce mishi, "To ka tashi, lokacin tafiyanka office yayi, ruwanka is set, komai an shirya maka, breakfast ɗinka is set."
Masha.
Kin ga wannan kallon da zai buɗe ido ya kalle ni da dress ɗin da ya ganni.
Daban ba da shi ya ga kwana ba.
Na kwana, saboda na kwana da night gown, da na tashi sai ya gani da dress. Kallon da ya min to shine zai tafiyar da shi har ya je office kafin kuma ya zo ya ƙara ganin wani daban.
Har yamma.
Za mu je mu zauna mu zuzzuba ne serving ɗin shi, ya ci abinci ya komai. Dama gida ya zama tidy, ko ina is clean. Kin gane? Idan ya tashi zai tafi office, ya tafi office ɗin shi, zan zo in shiga kitchen abincin rana. Idan na gama abincin rana, maybe da wannan dress ɗin, ina gamawa na riga na sa wani kaya aka basa wanda zan sa. Misali yanzu da yamma ne zai zo.
Mm, zai dawo.
Yauwa. Kuma kin san yanzu misali kamar yadda na gaya miki na safe, in na ga dama zan iya sa kaman ko bubu na atamfa ko na lace, it depends dai, kin gane?
Eh, kaya dai ai kwalliya dai da safe.
Yauwa. Kala dai yauwa, eh. Idan ya tashi zuwa na yamma, idan zai zo zai gani da English wears. Misali, zan sa wando, a'a zan sa bum shorts, zan sa a'a three quarter, yanda dai gayun yake. In sake yin wani sabon kwalliya. Idan ya shigo na buɗe mota na yi hugging ɗin shi, in ya zo zai kalle ni da wani sabon kaya. Kin ga ya tafi da wancan office, ya iso kuma wannan yana kansa.
Masha Allahu, eh.
Mun je mun zauna, abincin shi is ready, ya ci ya yi komai. Zan ce mishi, "To ka shiga ka yi wanka." Ya je ya wanka, ma in shiga in mishi wanka tun da mijina ne. Irin zan iya ɗauka mishi English wears kamar yadda na sa, shi ma sai ya sa, saboda za mu zauna maybe ko za mu iya fita, ko kuma za mu zauna a gida a falo muna kallon movie.
Shi ma dai kenan. Yanzu kina nufin duk mata ya kamata su ware wa mazajensu kayan zaman cikin gida kenan.
To ba kowace mace ba ne ta san haka. Ba kowace mace bace ta san wani irin kaya, wani irin kwalliya ya kamata ta sa.
Kwalliya da kaya Ta sa sosai.
Wasu mata suna iya sa kaya Allah, wasu suna iya sa kusan zaki ga shida, biyar a rana.
A rana? Masha Allah.
Saboda su burge mazajen, saboda kar mazajen su ga wasu a waje. Shine kuskuren da wasu suke yi.
Gaskiya kam. Sosai ma kuwa.
Haka.
Masu kallo, bari mu ɗan tsahirta. Muna tattaunawa da Anti Salma inda take ba mu shawarwari kai tsaye kan hanyoyin da ya kamata mace ta bi wajen yin kwalliya a cikin gidanta da ma dabarun da ya kamata a ce kin yi wa mijinki a matsayin shi na wanda ya siyo kayan kwalliya ya kawo miki, wanda ta buɗe mana ƙofa. Da fatan ba za ku gusa ko ina ba, za mu ɗan tsahirta, idan muka dawo shirin namu zai ɗora.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Allah. Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar Manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako.
Happy birthday!
Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Barkanmu masu kallo da dawowa, kuna tare da ni Hafsat Ibrahim, inda muke tattaunawa tare da Salma Shehu, wato Anti Salma, wacce yau take buɗe mana hanyoyin da ya kamata da kuma kurakuran da mata ke yi wajen yin kwalliya a cikin gida. Zaman cikin gida ba wai zaman kurkuku ba ne ba, kamar yadda Anti Salma ta yi mana bayani, da zaki zauna ki kunshe kanki da kaya guda ɗaya. Shi kanshi mijin naki ma ya ringa korafin cewa kayan nan ma bai taɓa ganin ki tare da su ba. To kun ji shawarwarin da ta bayar, inda ta ce mace in kin isa 'yar kwalisa, zaki iya ma yi wa mijinki kwalliya sau 5 a rana, kuma da kaya mabambanta, kwalliyar safe daban, ta rana daban, ta daddare daban. To bari mu ci gaba a inda tattaunawar mu yanzu za mu ɗora tare da Anti Salma. Mun fara magana tunda yanzu mun taɓa ɓangaren su matan. To su mazan ba kya ganin su kansu suna yin kurakurai a wajen yin kwalliya a cikin gidan? Sai ki ga tun da ya dawo, wani zaki ga yana ta yawo da singlet, wani kuma zaki ga jallabiya ma zai ɗauko ya maka, wani kuma zaki ga kayan office ɗin nan ba zai iya cire shi ba, karkari ya cire jacket ɗin ya ajiye, zaki ga ya ɗora. Su kuma wani ƙofa zaki kwankwasa musu su ma ya kamata su buɗe ƙofa?
To, abin da zan faɗa a nan shine, yadda kake son mace ta maka kwalliya saboda kar ka ga wata a waje, haka zalika tana son mijinta ya mata gayu. Ya mata kwalliya.
Ita ma?
Eh, akwai wasu maza iri-iri ne, wasu za ki ga ƙazamai ne, amma ke ne kike koya wa mijinki abin da zai yi. Misali.
Ta yaya?
Misali yanzu kafan shi yana da kurshashi. Sai ki ɗauke shi, sai ki kai shi salon a wanke mishi kafa. Misali bakin shi yana wari. Za ki kawo mishi toothpaste mai kyau, za ki kawo mishi Listerine, za ki kawo mishi chewing gum ko Tom-Tom ko wasu abubuwa. Kin ga kin koya mishi, ke kika bashi gift dan ya koya. Ko da a ce baya yi tunda bai iya ba, idan har ke kin iya, ke za ki ce mishi tashi ga kayan da za ka sa. Tashi ga yanda nake so ka yi haka. Ki buga masa hulan shi a kansa, ki fesa masa turare, ki cire mishi kayan da zai sa. In ya dawo daga office, ga kayan da zai sa ku yi hira. Idan ya tashi zai kwanta, ki cire mishi kayan shi, komai shi is set. Ke da kanki za ki shiryar da shi, dole shi ya koya.
Amma kina ganin wasu mazan fa in suka dawo daga aiki, aikin ofis ɗin nan da suka bari, wasu a gida suke zama su ƙarasa. Ba sa ma tsayawa su kula su kalle ki ma, saboda Allah Allah suke su ɗauki kwamfuta nan su ɗora a gaba, su ɗora daga inda suka tsaya. Su kuma yaya zaki ba wa matansu shawara yadda za su fuskanci irin waɗannan mazajen?
Yanda za ki lallaɓi yaro, haka za ki lallaɓi namiji. Namiji yana nan kaman yaro. Misali yanzu idan ya zo, he is busy touching his laptop, yana aiki, waye-waye. Wasu da gayun, da abincin, da karairaya, da kisa, da kisisina, shagwaɓa, shi da kanshi idan ya shigo ya ganki, da yadda kike kula da shi, in an ce mishi taɓa laptop ɗin bai isa ba. To ya kamata a ce mata wanda mazajen suke yin haka, idan suka zo gida ba su da time ɗinsu, su ne ba su san yadda za su tafiyar da shi ba. Idan sun sani, wata mace fa za ki ga ko hira bata iya yi da miji ba.
To ai shine ba shi da lokacinta.
Babu. Idan ta nuna namiji duk abin da kike so shi zai yi. Kamar yaro ne. Kamar yanzu misali aka ce idan yaro ya taso, idan bishiya ko me ake cewa, sai ya irin, how am I going to put it? Idan ya riƙa ba za ka iya karya shi ba.
Idan
To haka shi ma namiji yake, kai za ka koya mishi, a haba mijina, daga zuwanka ka ci abinci ka huta, gashi ka je ka yi wanka, ki bashi ku yi hira. Wasu mata ko hira ba su iya da mazajensu ba. Za ki tsaya ki fuskanta me ya fi so. Misali yanzu in ɗan kallon ball ne, sai ki zauna ki kalli ball. Idan misali yana ɓangaren Manchester ko Chelsea, za ki je ki kalla. Idan ya zo yana son wannan hiran, kawai sai ki ɗauke shi da hiran. Ai yau na ga ball.
Sai ki sa kayan ma, kayan Manchester.
In kin sa ma normal ne, saboda mijinki ne, dan ki burge shi ne. Na ga yau Manchester an yi kaza, an yi kaza, ki dinga jan shi da hira. Mata wasu hira ma ba su iya yi da mazajen su ba. Wasu da suke barin mazajen su ke yin haka, ba su san yadda za su tafiyar da su ba. Haka ne.
Gaskiya kam. To idan muka dawo, su kansu yanayin kwalliyar yara da ake yi, su kuma me zaki ce? Iyaye da yawa zaki ga yaro, yarinya ƙarama, An maka mata bead yayi yawa har rinjayar kanta yake yi. An ɗauki eyeshadow an mammaka mata a ido. Yadda kika san yarinya 'yar talla za ta tafi, da ana ƙoƙarin a ga an yi wa yara kwalliya. Shi wannan ba za ki ɗan ƙwanƙwashi kan iyaye ba wajen ganin cewa
Bari Kwankwason shi ya fi komai sauƙi. Kin ga yanzu kamar ni, yara na ba su shafa jan baki ba.
Me yasa?
Saboda tarbiyyar da zan ɗaura su. Ba za ki tashi ki shafa min jan baki, ki sa eyeshadow barbaɗa kumatu, ki zo ki samu wasu abubuwa. Na ce musu abin da za ku shi ne in kun yi wanka kun sa short ɗinku, what do you call it, deodorant kenan, body spray ɗinku, kun sa kayanku, kun shafa manku, kun taje gashin ku, kun safa mashi mai. Yawwa, ko ku tashi ku ɗan shafa powder ku, maybe in za ku je makaranta ku sa lip gloss ɗinku. Ban yadda muku ku yi wannan jan baki jan baki. Sannan kuma ina so ki sani akwai wasu 'yan ƙauye ne ba san yadda za su tafiyar da 'ya'yansu ba. A sa mata beads, a sa mata barbaɗa kumatu, barbaɗa jaka, barbaɗa waye.
Za ki ga yarinya karama ma an sa mata takalmi mai heel yayi yawa, ɗaukanta ya gagara. Ana sauri za a tafi ki ga ya zame masa.
Yaro ba wani kwalliyan da zaka mishi, kwalliyan da zaka mishi shine ka mishi wanka, ka sa mishi riga, ka sa mishi turare. Misali ko da a ce mace ne, kisan maza ba sa kwalliya da yawa.
Sosai.
Kin sa mata kaya, kin safa mata turare, kin gyara mata gashin da ko da a ce kin mata kitso, shikenan. Zaki mai da yarki ta koma tsohuwa ce? Eh, yanzu misali maza suna da sha'awa. Wasu maza babu Allah a zuciyarsu.
Sosai kuwa.
Zaki ga ana ma yara ƙanana fyaɗe, yar shekara 8, 9, 10, yar 13 kan ai ta zama budurwa.
Sosai kuwa.
To ire-iren wannan abun ne sai ki ga namiji ya fara sha'awa akan yara ƙanana yadda ake musu kwalliya.
Sosai, wannan annoba ce.
Ya kamata iyaye su daina.
Gaskiya kam. To iyaye, kai tsaye kun ji kiran da Anti Salma tai a gare ku cewa ba fa burgewa bane ba ki tilawa yarki kayan ado. Ba komai kike jawo mata ba, fitintunu kike jawo mata, domin wannan adon shi zai sa mutane ana ɗora ta a social media, kina ganin yarki ko ina ana yawo da hotunan ta, ba abu ne mai kyau ba. Idan lokacin kwalliyanta yayi, da kanta ita za ta nemi ma ta yi kwalliyan, ta ce mama a siya min kayan kwalliya, ai komai da komai, saboda lokacin ta san hanyoyin da za ta bi wajen kare kanta daga fitintunun duniya da ake fama da shi. To mu tafi kai tsaye, me bambancin kwalliyar yanzu da na baya, duba da karatuwar lokaci?
Kina nufin kwalliyan da da kwalliyan zamani?
Kwalliya. Yawwa, eh. Yawwa, eh.
Muna tafiya akan zamani ne. Idan da yanzu misali in kika tashi sai a sa irin wannan gumaji kanuran nan, wannan bubun da ake yin shi half da wannan plain zanin. To yanzu idan an tashi, ko da a ce baki da komai, wanda take da shi, idan har kin yi gayu za ki iya finta. Misali yanzu in kin tashi bubu za ki, Allah ya sa wannan kayan miliyan 100 ne, ki yi shi bubu. Idan ke ma abociyar son skirt da riga ne, ya fita da kyau, ki saka. Ba za ki tashi je ki ɗauko kwalliyan da ki dinga yi ba. Idan har kika yi haka, ba za ki burge mijinki ba, ba za ki burge ƙawayenki ba, ba za ki burge samarinki ba. Kina matsa za su yi gulman ki, ke yar ƙauye ce. To dole duniya na tafiya da zamani. Idan baki iya ba, ko googling ki yi. Idan ba za ki iya yi ba, ki kalli mata wayayyu, ko da a social media ne, idan kina bin su sai kina koya.
To a matakin mu na ƙarshe, shawara zaki ba wa mata ga masu so su ga sun zama 'yan kwalisa, me ya kamata a ce sun tanada wanda zai taimaka musu wajen ganin su ma sun zama 'yan kwalisa kuma sun hau ajin farko a kwalliya?
To, kin san kowa da aljihun shi.
Sosai.
Kin san kowa da yanda aljihun shi yake.
Sosai.
Ko da a ce baki da shi, idan kina da tsaftan an ganki an sani.
Sosai.
Kwalliya kala-kala ne. Akwai wanda suke da kuɗi, za ki ga idan suka fito, wannan wanda batta da shi ta fi su gayu. Saboda iyawa ne. Za a zo tun daga fatan jikinki, da gashin kanki, daga takalminki, da komai da kika sani. Yanzu misali, wasu za ki ga ba sa shafa komai, supplements suke sha. Ba zan ma ce miki misali ba, ni ce. Yanzu ni bana shafa mai idan kin yadda. Ina wanka da sabulai kala-kala. Kala-kala nake wanka da sabulai, kamar maybe takwas, bakwai a wani gidana.
Sai ki haɗe su guri ɗaya?
Ba haɗewa nake ba. Yau idan na tashi zan yi wanka da bath wash ɗin nan. Wannan gobe idan na tashi zan yi wanka da wannan sabulun. Jibi idan na tashi zan yi da wannan. Ina caccanja, amma kin gani supplements nake sha. Original one, qualitative one, ba wanda irin dai made in Naija ko me ake faɗa ba.
Zai kawo cuta ba.
Yauwa. Ko da a ce supplement kike sha, wani kin je kin shafa mai nan ɗinki yayi knuckles, duk hannunki ya ɓace. Kin ɓata kanki. Idan aka kalle ki duka nan yayi knuckles, ana ganin ki an san za a ce wannan ƙazama ce.
Sosai.
To ba wai dole kwalliya wai sai kin sha supplement ko wasu abubuwa, amma in so samu ne, kala kala ne hanyoyinsu. Ki gyara daga ciki wanda idan an ga skin ɗinki ana ga yana glowing, yana yin kyau kafin tufafin da zaki sa.
Gaskiya kam.
Yauwa, sannan kuma da yanda zaki gayunki da yanda kike kamshi, dole mai gida ya yaba.
Ki bambanta. Gaskiya kam. Ba kya ganin wannan hanya ce da mutane za su ringa ƙarya ko su ringa ɗauko abin da ba su da shi su ce za su ɗora?
Wannan haka yake. Ai baki sani ba, akwai wasu mata da yawa wanda suke auren kayan ƙawaye ma.
Gaskiya kam.
To idan suka ara, idan an taɓa ganin su da kayan, ka zubar da mutuncinka.
Gaskiya.
Ka riƙe abin da Allah ya baka, ka zauna lafiya.
To masha Allah, Anti Salma, muna godiya da fatan wani makon idan muka kira ki za ki samu damar iso mana wannan fili namu na kwalliyar zamani.
Wannan shi yafi komai sauƙi saboda nan gida ne.
To mun gode. Masu kallon mu, wai ba dan tattaunawar mu ta zo ƙarshe ba, duba da karatuwar lokaci yasa za mu jingina a nan. A madadin baƙuwar tamu da ta samu damar shigo mana wannan zaure, wato Salma Shehu, Anti Salma, inda muka tattauna da ita kan muhimman batutuwa da kuma kurakurai, sannan kuma ta ba mu shawarwari akan hanyoyin da ya kamata a bi domin a samu gyara. Ni kuma Hafsat Ibrahim da na shirya na gabatar, nake cewa ku tara da mu a wani makon domin ji mu ɗauke da wasu sababbin batutuwan a shirin namu na kwalliyar zamani.